Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karanta littafin nan da muke yi mai suna Ni Ba Mayaudari Ba Ne, wanda Muhammad M. Yunusa ya rubuta, ni Ɗanladi nake karanto muku kamar haka. Mai sauraro, barka ji yadda jarumin naka ya tunkari wannan kyakkyawar budurwa. Sallama ya fara kamar haka: "Assalamu alaiki, ranki ya daɗe, barka da wannan lokaci." Da farko kafin ta amsa masa wannan sallama tashi, sai da ta yi mashi irin wani kallo, sannan daga baya ta amsa kamar haka: "Yauwa, kai ma haka." Tana irin jan aji na masu ilimi, wanda hakan shine matakin farko wanda ya yi matuƙar ɗaukar hankalina, domin hakan yana ɗaya daga cikin siffofin da nake so na ga mace tana da shi. Sai na ƙara da cewa, "Ranki ya daɗe, saƙo ne nake ɗauke da shi wanda yana da alaƙa da ke, duk da yake ina hasashen ba don wannan saƙo ba, da baki saurari abin da na zo da shi ba. To amma ina neman alfarma domin a bani damar gudanar da wannan saƙo mai muhimmanci." Yanayi na fuskarta sun nuna min alamar ba ta son magana a wannan lokaci, ko kuma haka ɗabi'arta take. To, ni dai ba na da tabbas, amma sai ta daure ta faɗi wata kalma wacce duk wata 'ya mace ya kamata ta riƙi wannan abu da muhimmanci. Kalmar ita ce, "Malam, nan kan hanya ne, kuma ni ba na da damar yin magana a kan hanya. Don haka ina so ka yi haƙuri domin ba ni da lokacin ɓatawa wajen fitar da sautin muryata a kan hanya. Na ji daɗi amma ban ji daɗi ba." To, amma duk da haka bai sa na ji cewar in rabu da ita ba, illa ƙaruwar da na ji ta soyayya ta shige ni da ita, duk da yake ba ta san asalin abin da yake tafe da ni ba. Sai na ce mata na yarda, amma don Allah ina buƙatar kalamai uku daga gare ki. Sai ta ce, "Kana da minti 3, daga su saƙon guda ba zan ƙara maka ba." Ni ko na ce na gode. Sai na fara da cewa tsuntuwar jaka na yi, kuma na ga ya kamata in yi cigiya. Fuskarta tana kallon gabas, amma jin haka ya sa ta fuskance ni da cewa, "Lallai zuwanka yana da muhimmanci gare ni." Ni ma kuma na mayar mata da martani, ni ma haka. Daga nan take ce min, "Wallahi ban san abin da ke tafe da kai ba kenan." Sai na ce mata, "No, kar ki damu, ba komai ai." Na miƙa mata jakar da ke hannuna, na ce, "Dama ke na kawo wa, don haka gata." Sai ta ce, "Na gode sosai, lallai da a ce baka zo ba, da ban tuna da wannan kaya ba." Sai na ce, "Ok, na roƙi kalamai uku a gare ki, ke kuma kin bani minti 3. Ina da yaƙinin cewa duk a ciki ba wanda baki kammala ba yanzu, don haka ina fargaba in sake yin wata maganar kuma ya zo ban samu amsa ba, ni kuma ba zan so ba." Nan da nan ta kada baki ta ce, "Kar ka damu, a cikin abin da na yi maka alkawari yanzu Kana da bonus har na wasu mintuna 3, don haka za ka iya faɗin uzurinka kafin su ƙare. Daga nan kuma babu wani extra, don haka ina jin ka. Ni ko sai na ce godiya nake. Na fara da cewa haƙiƙa samun irinku yana da matuƙar wahala, domin a halin da nake ciki yanzu babu wani sauti da zan iya misalta zaƙinsa a gare ni in ba naki ba. To, ƙarshe dai zance na, zan so ki bani damar kawo miki ziyara domin karɓar wani abu mai muhimmanci a gare ki. Sai ta ce, to, ni kuma? Sai na ce, eh, ke mana, domin shi wannan abu da nake magana a kansa da ya kasance nawa ne, amma kuma yanzu kin ƙwace min shi. Don haka zan so in san cewa za a iya bani shi yanzu ko kuma ya tafi kenan. To, ban dai sani ba tukuna. Sai ta ce, shi ko wannan wanne abu ne haka? Na ce zan faɗa miki, amma dai na fi son ki ban damar zuwa gurinki don ya fi cancanta da tarbiyyarki. Daga nan ta bani dama, ta ce na amince, ni ina sabuwar anguwa ne, kuma ni 'yar gidan Alhaji Bakwace ne. Jin haka ya sa na ce kai. Sai ta maza ta ce ya akai? Ni ko na ce a'a, wani sauro ne ya cije ni. Sai ta yi murmushi ta ce oke. Rufe bakinta ke da wuya ta ce min lokacina ya cika, don haka ta sallame ni. Na ce to, na gode ranki ya daɗe, sai na zo. Bayan furtawa ke da wuya sai na ga wata babbar mota ta faka a wurin da nake. Ashe ita ce ta danna wata na'ura a hannunta. Na'urar tana kama da irin tasbahan nan, wato mai rage sauƙin ƙirga. Nan da nan ta shiga cikin motar suka tafi. To, mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa, a nan muka zo ƙarshen babi na uku a cikin littafin nan mai suna Ni Ba Mayaudari Ba Ne. Don haka idan kana so ka ci gaba da jin yadda ta kaya tsakanin wannan saurayi da budurwa, ka bibiyo mu a wannan tasha tamu mai suna Muleka TV Channel. Kuma muna roƙonku ku ci gaba da yi mana subscribe da like da kuma share. Mun gode, mu tara a babi na huɗu.